Wannan gidan TV na Bahsan TV ya ƙirƙiro wani shiri da ake ce ma Harshenka Alƙalinka da wajen jihar Zamfara. A yau mun ziyarci ofishin Alhaji Kasimu Sani Kaura, kuma Shantalin Kauran Namoda, wanda za mu iya cewa darakta ne na campaign coordinator na Dr. Dauda Lawal Dare PhD. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka. Ga al'adar wannan shiri ko da ma muna gayyato baƙi daban-daban waɗanda za su tofa albarkacin bakinsu. Kamar yadda muka yi shimfiɗa a can, yanzu kai tsaye za mu tsunduma a cikin shirin. Ranka ya daɗe, mun san kana ɗaya daga cikin jigajigai na wannan tafiya ta His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, wanda kuma ga ka Allah ya ma wannan mukami na darakta na campaign coordinator na wannan tafiya. Da farko a taƙaice za ka ma mai kallon mu da sauraron mu don mu san da wa muke magana. Ka san Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi, kafin mu shiga a cikin shirin.
Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. أما بعد، السلام. Alhamdulillah, sunana Kasimu Sani Kaura, wanda aka sani da Shantalin Kaura, kuma Darakta Janar na Dr. Dauda Lifeline Foundations, mai kula da ƙungiyoyi masu goyon bayan Dr. Dauda Lawal Dare.
To mai girma coordinator, kasancewa jam'iyyar PDP, a da kuna jam'iyyar APC, kitsif sai kawai muka ga Allah ya kaddara kun koma jam'iyyar PDP, kuma Allah ya kaddari shi His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare shi ne ɗan takara.
Abubuwan da ya sa Dr. Dauda Lawal Dare ya yanke shawara cewa bari shi dawo shi bi jam'iyyar PDP.
To muna godiya mai girma coordinator. Masu kallon mu da sauraron mu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye muna tattauna tare da Alhaji Kasimu Sani Kaura kuma Shantalin Kaura, wanda darakta ne na campaign coordinator na Dr. Dauda Lawal Dare. Mai girma coordinator, idan aka ce Dr. Dauda Lawal Dare, wane ne Dr. Dauda Lawal Dare?
To alhamdulillahi, duk yadda zan yi bayanin Dr. Dauda Lawal Dare sai in ce sai dai in ba mu da lokacin za mu bayyana wannan bawan Allah. Abin da ya sa ni ce ba mu da lokacin za mu bayyana wannan bawan Allah sai dai mu takaita, saboda ya ƙunshi al'amura da dama na rayuwa, ya ƙunshi al'amura da dama na fahimta al'amuran rayuwa da sauransu. Dr. Dauda Lawal Dare dai mutum ne haziki, gwarzo kuma gogagge ta kowane fanni, wanda yana da tabbaci cewa jihar Zamfara a halin yanzu da inda muka fito, da wanda suka yi gwamnatocin, da wanda suke nema yanzu, da wanda a sama, ba fahari muke ba, ba mu da irin shi. To Dauda da Dauda Dare bai shigo wannan harka ba kuma bai ansa kiran wannan al'umma ba, ya riga san matsalar Zamfara kuma sai da ya tsara ya shirya menene wa zai wa jihar Zamfara. So mu ce mu tsaya mu bayyana wane ne Dauda, to a hakikanin gaskiya ba mu da wani lokaci. Idan ka ɗauki al'amura na tallafa ma al'umma tun kafin shi na sha'awa ce, ba wai na cikin jihar Zamfara ba, a ƙasa baki ɗaya. Domin idan za mu ɗauki ayyukan da Dauda shi ke na taimakon al'umma ko na cigaban al'umma, sai mu ce shugaban ƙasa shi ke nema. Domin dukkan jihohi irin ba ma nan kusa kusa gare mu makwabtan mu irin Katsina, Sokoto, Kebbi, irin Adamawa, irin ina duk in ka ji za ka isko ayyukan alheri na wannan bawan Allah. To ashe idan da dan siyasa yake, to da sai mu ce shugaban ƙasa ke nema. A wannan ɗabi'a ce wadda ya gada daga mahaifinsa ta kulawa da al'umma, ta tausaya ma al'umma, ta kawo tunanin ya za a ciyar da al'umma gaba. To wannan takaitaccen duk abin da za a gaya maka game da Dauda sai dai a gaya maka bakin abin da mutum shi ya fahimta.
Mai girma coordinator, a matsayinka na coordinator na darakta na campaign coordinator na Dr. Dauda Lawal Dare, mun san cewa dukkan abin da zai gudana a wannan tafiya ta Dr. Dauda Lawal Dare har zuwa 2023, har zuwa bayan zaɓe ma idan Allah ya kaddara ko kawo gwamnati, mun san dole sai ya biyo a ofis ɗinka. Wani irin tsare-tsare gare ku yanzu? Mun san cewa dukkan program ɗin da kuke yi na ilmantar da mutane da faɗakar da su da kuma tallafa musu, muna son kama masu kallon mu da sauraron wani irin tsare-tsare gare ku.
To alhamdulillahi, mu muna da tsare-tsare muhimmai, ko kuma in ce shi ɗan takararmu yana da tsare-tsare ga ita wannan jiha tun daga abin da shafi ilimi. Wannan ko shakka babu al'ummar jihar Zamfara shaida ne. Tun kafin ma ya zama gwamna mun san yayi abun da idan ka ɗauka nan arewa ta kudu, North West da ake gane, ba taɓa samun wani mutum guda ko ɗan siyasa ko ɗan kasuwa wanda ya abu ne. Ya ɗauki ɗayan talakawa su 125 kai su ƙasashen waje kuma ya biya kuɗinsu gaba ɗaya.
Ba wai a ya cika biya lokaci ba lokaci ba, a gaba ɗaya biya kuɗi ne ba hukumar makaranta na kuɗin ɗaliban nan, ko da wani abu na faruwa ta Allah, saboda haka ya san ya kammala da wannan tsari. So idan ka ɗauki ɓangaren abin da shafi addini, shi musulmi ko da shi aka kawo abu ake magana jagoranci, to addini ne shi a gaba gare shi. Mun ga irin makarantu da masallatai da ya gina da nan cikin gida da kuma waje. Sannan idan ka ɗauki ɓangaren tattalin arziki, a wannan area ta gode kuma ita iya. Saboda haka kuma sai muna a kodayaushe na ƙoƙarin tallafa ma matasa da 'yan kasuwa ta samun musu tallafi domin su gudanar da al'amuransu na kasuwanci. Saboda haka ni na san daga cikin tsare-tsaren da aka gare shi da manufofin da aka gare shi ga wannan jiha, akwai tsari guda idan da Allah ba shi kuma Allah zai ba shi ikon tabbatar da tsari ko shi ɗaya cikin shekara 8, to insha Allah al'ummar jihar Zamfara za ta yi gogayya da duk wata ƙasa ba ma ƙasar Najeriya ba. Saboda haka muna da tsare-tsare kamar yadda ka sani, akwai tsare-tsare suna akwai suna faɗuwa sun ba su faɗuwa, domin ka san ita siyasa kamar yaƙi da ɗan zamba. Amma duk wani tsari da ka sani na tunkara ko wace irin mukawama ce da abokan da za mu kara da su, balle ma ina suke. So a shirye muke, mun shirya tsaf, lokaci ɗaya muke jira mu fuskance su, su fuskance mu. Alhamdulillahi, idan ka ga yadda al'amura suke tafiya yanzu, mun san alhamdulillahi Allah shi na tare da mu tamu. A koda yaushe muka kwana kullun cikin ganin ci gaba muke ga wannan tafiya tamu. Kullun ka waya safiya waya sai ma karsa za ka ɗauka. Ba wai garin ɗan takara, garin gwamnan Maradun, ina gaya maka cewa ko da 12 kai Dauda ya kawo tun Allah ya.
To, mai girma darakta na campaign coordinator na Dr. Dauda Lawal Dare. A da za mu iya cewa tsakanin Abdulaziz Yari da Dr. Dauda Lawal Dare kusan za a iya cewa aminan juna ne, kuma suna tafiya a kan tare. Sai kuma ga shi sulhu yanzu tsakanin shi gwamnan yanzu Matawalle da kuma Abdulaziz Yari. Kwatsam sai kuma muka ga cewa shi His Excellency bai aminta da wannan sulhun ba. Kana ganin cewa yanzu irin yadda aka haɗu tsakanin Marafa da shi gwamna mai ci yanzu Matawalle da Abdulaziz Yari, kana ganin Dauda sukutun kan shi zai iya ja da su?
Ai ba Dauda zai ja su ba, al'umma za su ja da su. Idan al'umma su yarda da wannan sulhu, kai ɗan jarida ne, kana kun fi kowa kunni, kun fi kowa suna abin da al'umma suke ciki. Saboda ba wai Dauda zai ja su ba. Dauda ba wanda yake ja da ko Matawalle ko a'a, al'umma za su ja da su. Kakkamanci al'umma suke tabbatar da ɗan takara ya zama gwamna. Ya tsangana ka shi ke kowane ɗan gwamna. Saboda haka Dauda ba shi jaya da kowannen su daga ciki, amma dai shi ko da yaushe duk abin da kaga ya sa kai ne, to yana sa kai ne ga abin da da gaskiya da abin da a mafita ga al'ummar shi.
To, muna godiya mai girma da abin da neman mantawa taɓo ba a can baya. Mun ga irin yadda shi His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare ya kawo irin ci gaba. Kana ganin yanzu idan Allah ya bashi wannan kujera zai ɗora akan haka? Saboda sau da yawa za ka ga wasu 'yan siyasa a lokacin kafin su ci kujera ba abin da ba su iya yi, amma da sun samu sai ya kuma makin abu ya ci gaba sai ya ci baya. Wani tabbaci za ka bamu na cewa shi His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare idan Allah ya bashi wannan kujera zai ɗora da irin abubuwan da yake zai lunka lunkin ba lunkin?
Alhamdulillahi, Hausawa na cewa mai kamar zuwa ake aike. Ina son ka riba shi al'amari tun kafin wannan bawan Allah ce yana son wannan al'amari, yake amfani da dukiyarsa wajen tallafa ma al'umma ɓangaren ilimi, ɓangaren addini, ɓangaren kowane ɓangaren nau'in rayuwa. To mutumin da ya ɗauki dukiyarsa ya yi, to ina ga a hannun ta mashi dukiyar al'umma. Na ake tsammanin adalci gare ta, na ake tsammanin kulawa gare ta, na ake tsammanin kasafar da ita ta yadda ya kamata. Idan dai har zai ɗauki dukiyarsa ta dugumin jikinsa ya ma al'umma aiki, to ina ga ta al'umma. Saboda haka muna da tabbacin cewa Dr. Dauda Lawal Dare idan Allah ba shi wannan kujera, to insha Allah abubuwan da za a gani to sun yi ninkin ba ninkin abubuwan da yake tare da suka gabata.
To za mu dawo a ƙasa baki ɗaya, saboda jam'iyyar PDP dai tun daga ƙasa har sama za mu iya cewa ta kuce, kuma dukkan wani abun nasarar ta ita ce da gashi an tsaye da shi His Excellency wannan Dr. Atiku Abubakar Turakin Adamawa a matsayin ɗan takara. Kana ganin haɗa combination tsakanin Dr. Dauda Lawal Dare da His Excellency Atiku Abubakar, shin wannan haɗin yayi ga al'ummar Najeriya da Zamfara baki ɗaya?
Tabbas, kamar da na faɗa maka baya, jam'iyyar APC ta ba 'yan Najeriya kunya tun daga sama har ƙasa. Kuma wannan ra'ayina ne, da 'yan Najeriya sun san abin da suka yi, Duk wanda aka zaɓa cikin jam'iyyar APC 2015 to date, to bai taɓa yiwuwa a sake zaɓen shi ba. Saboda dukkan alƙawarin da jam'iyyar APC ta ɗauka 2015 to date, ina tsammanin babu ɗayan ta cika. So ashe kaga babu wata hujja da wani ɗan Najeriya mai hankali, mai tunani da ce shi yana sha'awar jam'iyyar APC ta sake jagoranta ta wasu shekara 4 ko wasu shekara 8 masu zuwa. So haɗin Atiku da kuma haɗin Dr. Dauda, shi Atiku ya mun gani. Abin da sa ce ya mun gani, ya yi mataimakin shugaban ƙasa. Mun san irin rawar da ya taka wajen tallafa ma al'umma shi da kuma irin rawar da ya taka a siyasan Najeriya.
Ka yi magana cewa kai ɗalibai da shi Dr. Dauda Lawal Dare kai a ƙasashen waje inda za su yi karatu, inda za su yi. Gwamnatin jihar Zamfara ita ma ta yi irin wannan shiri. Mun ga wani bidiyo na yawo na cewa wai abin da Dr. Dauda Lawal Dare wai ba ma da gaske ba ne ba. Ko kuma wai kamar yadda ka yi bayani na cewa an biya kuɗi complete, sun nuna cewa kamar ma yanzu ma ake shirin ya za a yi a ɗan ba da wani part payment. Menene gaskiyar wannan abu? Saboda mun san cewa a kwanakin baya an ɗan samu tikika tsakanin hukumar WAEC da kuma gwamnatin jiha. To, wani tabbaci za ka ba mu kuma menene gaskiyar wannan
Ya kawo da wato wannan al'amari na abin da ya shafi ɗaliban da Dr. Dauda ɗauka zuwa ƙasashen waje da kuma ɗaliban da ita gwamnati ta aika, kusan in ce mun ga abubuwan da ke yawo ta kafar sada zumunci. So wannan shi zai tabbatar ita gwamnati inda gaske take ta cika abin take, kun ji abin da su ɗaliban suke faɗa. Ina son a kame inda ɗalibi wanda Dr. Dauda Lawal Dare kai waje wanda ya yi ƙorafi ko na sisin ko yake. Ina son in shaida maka ɗaliban nan tare da ni aka kai su har cikin ƙasar da aka kai su. Gabana sai da aka ƙara documentation nasu gaba ɗaya, sannan muka juyo kuma muka baro su can, aka ƙara komai suka fara lecture sannan mutane suka dawo. To saboda haka a ce Dr. Dauda Lawal Dare abin da ya ba menene, wannan magana ce kawai ta 'yan siyasa ta soki burutsu wadda ba ka haɗa mutum, ba ka hana mutum shi faɗi ra'ayin shi. Amma dai ita duniya ta riga ta san wa adda gaske kai, wa ba da gaske kai ba. Mun san ba zan ce gwamnati ba da gaske kai ba, kuma dai muna ganin abin da ake rubuta da kuma takardun da kuma su jami'o'in ke rubuta zuwa ga ita gwamnati. Kuma mun ji bidiyon da su ɗaliban suke magana. Saboda haka idan mai cewa na Dr. Dauda shi ma ba gaskiya ba ne ko akwai wani ruwa-ruwa ce, ɗaliban suna nan, ya je ya hira da su ko kuma ya kawo mana inda ɗaliban suka yi musanta wannan abu, ko kuma iyayen ɗaliban suna da
Kenan ma'ana, mai girma darakta, kana magana akan yanzu idan Allah ya ba shi Dr. Dauda Lawal Dare, wannan tiki da kada aka samu na biyan WAEC da NECO zai zama tarihi, ko uwayen yara za ku ci gaba da biyan wannan?
Ai malam, in gaya maka, kamar yadda nake faɗa maka cewa mai zuwa kan aiki, abin da ya shafi ilimi ɓangare ne wanda Dr. Dauda shi ba muhimmanci. Duk jagoran da aka ba ilimi muhimmanci, wannan ba jagora ba ne da al'umma suka kula kan shi. Domin duk al'ummar da ba ta da ilimi, matatta al'umma ce, kuma an kashe wannan al'umma. To saboda haka ina da yaƙini abin da ya shafi ilimi a ɗaya daga cikin ɓangarorin Dr. Dauda zai ba muhimmanci fiye da kowane ɓangare.
To, abu na kusa da ƙarshe, ka yi maganganu da yawa na irin ci gaban da shi Dr. Dauda Lawal Dare ya kawo da kuma irin al'amuran da za su gudana. A kwanakin baya mun ga, kamar yadda na ma bayani, mun ga irin sulhun da aka samu. Wannan magana tana da muhimmanci, shi yasa na maimaita ta. Su 'yan jam'iyyar APC sun ce wannan haɗin gwiwar da sun kai kamar zai ba su dama duk wanda aka ba certificate na cewa an tsaye da shi, to kamar ya kusa zaɓe ne. Suna ganin cewa duk ɗan jam'iyyar PDP da sauran jam'iyyu kusan dai ya ma dai zo ne dai ma kawai. Menene tabbacin wannan magana a matsayin ka ɗan jam'iyyar PDP kuma masoyi ga Dr. Dauda Lawal Dare?
So kamar da na faɗa maka baya, magana ta 'yan siyasa ba ka ɗan siyasa shi magana kan abin da ya shafi shi ko kuma kan abin da ke ra'ayi kai. Wannan sai mu koma ga al'umma. Da ni da su ko da APC da wanda ke APC da kuma da ke PDP, ba mu za mu yanke hukunci ranar zaɓe. Al'ummar jihar Zamfara su za su yanke.
Su suna korafin cewa babu wakilci. Yanzu misali, kamar yanzu shi Dr. Dauda Lawal Dare, idan an ka ce misali Birnin Magaji, wane ne wakilin shi? Idan an ka ce Anka, wane ne wakilin shi? Suroma. Kamar yanzu misali a APC, da an ce kila Anka, za a ce wane, wane.
So wani misali.
Yanzu misali, kamar misali yanzu an ce Gumi, an ce Mai Buhu Gumi. Kamar yanzu an ce Bungudu, na Bature na Huce. Kamar yanzu an ce misali Ƙaura misali. Ga ire-iren ku mun sani akwai su, amma irin su Sahabi da sauransu.
Da kace na Bature, na Bature PDP yake.
To me za ka ce? Su sun ce eh. To ai mun ga yan mubaya a shi wadda muka gani a gidan gwamnati da shi da dan malikin gidan goga wanda sun ka je a gidan gwamnati kamar nan nuna mubaya su.
Yanzu idan gwamnati ta ce mai girma daraja gwamnati shugaba yau ko ni kira dole in je don ƙarshen sa ne. To ya kira su sun je. Wannan shi an tabbacin cewa shi suke yi.
To ai muna son ka faɗa masu kallon mu da sauraron mu saboda
Kai nake ga wannan ya tabbatar musu shi suke yi. A wannan ba shi ba ne. Jagora ne. Duk wani yau ko Dauda ya kira, Dauda zai zo ya same shi. Balle irin mai na Bature, balle irin mai buhu da sauransu. Ka gane? A matsayin shi na gwamna ya kire su kuma sun je gidan gwamnati sun saurare shi. To amma bai da tabbaci kuma kai ba ka tabbacin ka kira inda mutanen PDP da mutanen APC ba mutanen PDP. Ka fahimce ni? Ko kuma sun tare.
To ai mun ga mai gidansu Abdulaziz Yari kusan da shi da Matawalle kusan sun zama abu guda.
Ai siyasa yanci ce. Mu nan da duk taron muke da Abdulaziz Yari. Duk taron muke. Amma kuma yau da muka ga abin da ya ɗauka kuma mun kai muka ce a mu kuma ɗauki ne. Saboda muna ganin cewa babu adalci, ka fahimce ni, a ganin irin yadda ita gwamnatin take tafiya. Ai ba duk wani abu ake ba al'umma ake ba. So duk mutum mai hankali mu ɗauki matsala guda kawai ta abin da shafi ilimi.
Na'am.
Tun zuwan wannan gwamnati kawo haza yau wani tattali ko kuma wani irin tanadi tawa ilimi ko kuma wani irin taimako tawa ilimi, duk mu hita sauran al'amura. Mun san ilimi shine ƙashin bayan al'umma. So mu ɗauki matsalar ilimi kawai. Ko da gwamnatin ta zo 2019 yaranmu suna nan sun yi jaraba ba a biya ba. 2020 yaran sun yi ba biya. To uwa uba 2020 ko jaraba ba su ba. Duk Najeriya an ta banza. So kaga ita wannan matsalar ilimi wadda ta shafi kowane gida ne zama. In ba ta shafi ka ta shafi ɗanka ko ɗan ɗanka ko ɗan ƙananka. Mu aje kamar cewa mu aje sauran duk matsaloli da
Ta mamaye kamar yadda nake suna faɗi, matsalar tsaro tana ɗaya daga cikin abin da take taka ma su gwiwa, saboda irin suna son su yi ƙoƙari amma matsalar tsaro ana ɗauko wannan wannan, ana ɗauko wannan wannan. Kana ganin wannan matsalar tsaro ba ita ta ƙara haifar da wannan matsalar ba?
ka san ba matsalar
Sannan suna complain cewa akwai jihohi kamar irin Kaduna, Neja da sauransu, kusan in dai WAEC ne kusan iyayen yara suke biya.
Matsalar tsaro ba ita bace. Domin idan ka ce matsalar tsaro, ina ganin ɗan jarida haki don mai yawan duniya san abin da halin da Maiduguri take ciki, kuma ya san halin da Zulum ya iskota. Rashin tsaro bai hana Zulum ya zina cikin al'umma shi masa aiki ba, abin da shahi ilimi, abin da shahi ayyuka na ci gaba. So ita matsalar tsaro ana kafa ta ne ko kuma ana haɗa ta ga mutumin da ya san ba shi iyawa. A duk lokacin da gwamnati ba ta iya ko kuma jagoran gwamnati ba shiga, to bai cewa ba ni iya. A dole sai ya kawo wani abu zai jingina wani zama hujja gare shi ya ce wannan abu shi hana na gudanar shi. Amma matsalar tsaro ba za ta hana a gudanar da ilimi sauran ba. Yanzu bari tambaye ka, ga makaranta ga Jigas, ai cikin tsakiyar Gusau take.
Eh.
To je ka gani ɗalibi nawa a cikin tanzu, ɗaliba nawa a ciki. Dai an kamar da makarantar.
A yanzu haka.
Yanzu haka dai ci. So idan da a ce irin ɗan sado makaranta ka ina da sauransu sai a ce akwai mutum nan cikin Gusau in mace ba sai ba akwai Jigas.
Kana ganin ba jami'an ƙila wani expert aka samu na cewa mai da ita dai kamar zai fi alkhairi?
Wani alheri zai fi. Mai yiwuwa dai ba a ce da ɗaliban ne tsammani ta iya. Haka ne ka tsammani yiwuwa ce da ɗaliban gwamnati ba ta iya shi yasa ta duk wace ta mai su haka.
To mai girma darakta, abu na ƙarshe, mai fata ka ga al'ummar jam'iyyar PDP da kuma magoya bayan His Excellency da Sauda Lawal Dare?
To alhamdulillahi, abin da muke fata ga dukkan al'ummar jihar Zamfara, lokaci yayi da za mu farka daga bacci wanda muke yi, kuma lokaci yayi da za mu dawo daga tunaninmu, kuma lokaci yayi da za mu fahimci su wane ne 'yan siyasa da ya kamata al'umma su bi, kuma waɗanne jagorori ne ya kamata al'umma su bi. An hito lokacin da haka cewa jam'iyya nake bi. A'a, jam'iyyar PDP Allah ya taimake ta ba taɓa riƙon jihar Zamfara ba, to amma ka cikin wata ni'ima ta Ubangiji da Allah ya tashi saka mu sai Allah ya haɗa su da gwarzo jarumi kuma haziki jagora wanda suka ba shi takara, wanda ma da ƙini insha Allah zai zo ya tabbatar da abin da duk gwamnatocin da an kai baya ba su yi shi ba. Saboda haka muna kira ga al'umma su tashi tsaye su yamu da kansu. Al'umma sun san halin da ake ciki kuma sun san abin da ake ciki. Ba wanda zaka ba labarin jihar Zamfara, duk talakan da ake Zamfara, duk birni da ƙauye ya san halin da ake ciki. So idan gwamnati ta kasa ko bata kasa ba, al'umma su sun sani. Saboda haka muna kira ga al'umma mu tashi tsaye mu addu'o'i da roƙon Allah shi kawo mana sauƙi da mafita bisa ga wannan halin da muke ciki. Allah ya yi mu sanin kowa ke iyawa. Saboda haka mu ga Allah muka ba wannan lamurra, kuma ga Allah muka dogara, kuma ga Allah muke neman shi.
To muna godiya, mai girma darakta. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Alhaji Kasimu Sani Ƙaura, wanda aka fi sani da Shantalin Ƙaura. Ranka yadda, muna godiya bisa ga lokacin ka da ka bamu ka saurare mu, duk da yake ɗayan ban ayyukan da aka gabanka.
Alhamdulillah, ina godiya ƙwarai, Allah saka muku da alheri da wannan aiki da kuke, amma kusan kuma kuna da aiki gaban ku, domin ko da yaushe 'yan jarida mafi yawa na kan zarge ku bisa ga al'amura ta ɓarɓarewar ƙasa ko ci gaban ƙasa. Ku ne kunna al'umma, kuke shiga kwaro da saƙo-saƙo, ko kamata ku wayan ma da al'umma kai halin da ake ciki da irin abin da ya kamata su zaɓa da irin abin da ya kamata su yi a fagen siyasa.
To muna To muna godiya.
Godiya, Allah saka da alheri.
Don haka mun san insha Allah nan gaba idan mun neme ka, in wani abu ya taso, mun san insha Allah ƙofa kan buɗe take.
Insha Allah.
To muna godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.